Kun taɓa jin labarin mutumin da ya sai pizza guda biyu da Bitcoin guda 10,000? Kamar wasa ko? Wannan shine labarin da ya fi jan hankali a labaran cryptocurrency. A cikin shekarar 2010, mutane ba su damu da Bitcoin ba, ba su damu da menene Bitcoin ba, suna yin abin da suka ga dama da shi. Lokacin bai da wani daraja. A cikin wannan shekarar ne wani ya shiga cikin yanar gizo yana neman wanda zai siyar mai da pizza guda biyu ya bashi Bitcoin guda 10,000. Inda ya tafi Bitcoin Talk Forum sun cewa wane ne zai siyar mai da pizza guda biyu, shi kuma ya basa Bitcoin guda 10,000. Amma kuma wani ɗan saurayi mai suna Jerry, wanda yake da shekara 19, ya karɓi wannan buƙatar nashi. Ya siya mai pizza ɗin kuwa a wajen John Papa, inda ya aika masa da shi, shi kuma Laszlo ya ɗau Bitcoin guda 10,000 ya bashi, ya tura mai a wallet ɗinsa. A lokacin da aka yi wannan cinikin, gaba ɗaya Bitcoin ɗin bai kai dalar Amurka 41 ba. A lokacin kuwa dalar Amurka ba ta wuce 150 a kuɗin Najeriya ba. Ta biya Bitcoin guda 10,000 a kan pizza guda ɗaya. A'a, pizza guda biyu ne. Kuma ina tunanin mutumin bai kashe kuɗi ya kai dala 30 zuwa 40 ba. Kuma yanzu ya kai nawa? Ya kai dala miliyan 80. Shin idan ku ne kuke da Bitcoin guda 10,000 a shekarar 2010, yaya za ku yi? Shin za ku siyar ne ko kuwa za ku ajiye har izuwa yanzu ne ko zuwa gaba? Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, comment, sharing.